Amma kan gidan mu aka zo fa, Nasiru El-Rufai ya sa aka ringa bi makarantu makarantu ana kama almajirai. Har gidan Shehu Ɗahiru Bauchi sai da aka je da daddare da bindigogi. Shehu Ɗahiru Bauchi har yayi mummuna addu'a a kai cewa Allah ya isa, wanda ya mana wannan tozarci, ya tozarta Alƙur'ani, Allah ka tozarta shi. Haka Shehu Ɗahiru Bauchi ya faɗa, kowa ya sani, clip ɗin na nan baya ɓoye yake ba. Amma mutane an tashi magana ba a son gaskiya. Wai yanzu shine ake magana shine mai adalci. Oh, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A lokacin irin abubuwan duk da aka yi akan idan mutane fa aka ringa wannan a nan Zaria, an zo makarantu, an zo zaururruka, an zo tsangayoyi, ba abin da ba yi ba. Ba ma goyon bayan bara, kuma muna fatan a kawo tsari da zai dawo da martabar karatun Alƙur'ani. Almajirai da suke karatun Alƙur'ani kamata yi a ɗauki nauyinsu, a ba su ci, a ba su sha, a musu sutura. Ya ko ba musulmi ba ne bai kawo tsarin wannan ba? Tsangaya in ka kawo na Malam Ibrahim Shekarau zaka ce a musulmi ne, in ka kawo na Yar'adua da ya kawo almajiri education zaka ce musulmi ne, in ka kawo na Janar Babangida da ya kawo nomadic education zaka ce musulmi ne. Yakubu ba musulmi ba ne, amma ya kawo system na almajiranci a jihar Kaduna. A ci gaba mana a taimaki almajiran nan, a ringa bin masu kuɗi ana ansan wani ba a hannunsu, ana ɗaukar ɗawainiyar almajiran nan. Wayan ba a karatu Alƙur'ani ba, dan Allah ɗawainiyar me za a ɗauka? Mun iya surutu, mun iya surutun abin da bai kamata ba, amma muna kallo Kiristoci abokan zamanmu. Akwai Minor Seminary, makaranta ce ta theology, kaman karatun zaure ne na almajiranci ne na minor. Yara za a ba su ci, a ba su sha, a ba su wurin kwana, a kula da su, a yi kaza, a yi kaza. Akwai Major Seminary. Kum da kaji ana magana hauza, ai da Turanci ana kiran Kum Seminary ne, ma'ana hauzatu Kum Seminary din hauza kenan. Kiristocin da suke karatu a wannan minor seminary ko major seminary, akwai inda kaga suna bara? To dan me mu za a ce almajirai masu karatun Alkur'ani suna bara kuma su za a kaskanta? Duk an yi wannan. Malaku, mu fa in za a yi magana ma, mu 'yan Tudun Wada, wallahi ni ban ga dalilin ma da wani zai goyi bayan Nasiru El Rufai ba. Lokacin da yake gwamna, duk mukaman da suke jihar Kaduna da gwamnatin tarayya a cikin gari Angosu ya ware su. Ba mu komi ba a Tudun Wada. Ko ba mu da wanda suka cancanta ne? Ba mu da shi? Yana gwamna shi dan cikin gari ne. Sakataren gwamnati dan cikin gari ne. Accountant general dan cikin gari ne. Kwamishina da aka bayar dan cikin gari ne. Ambassador, mai martaba Sarkin Zazzau yana ambassador a lokacin ko, dan cikin gari ne. Shugaban pension dan cikin gari ne. Wanda aka ba DG na industrial menene, Bank of Industry, dan cikin gari ne, Ali Diko. Wanda yake member na House of Reps dan cikin gari ne. Ko ba haka ba ne? Kwamishina ma da aka bayar dan cikin gari ne. Chief of staff dan cikin gari ne. Ba abin da aka ba mu a waje. Wanda ya wannan abin kama karyan, wai shine zai zo yana magana wai ba mai adalci ba. Yan saboda Allah, Malam Yakubu, ka ji tsoron Allah, da ana biyan kuɗin makaranta Nasiru El-Rufai zai karatun boko? Ko shekaran jiya mun yi magana da wani babban mutum daga nan Zaria, yake gaya mun, ya ce 90 wannan 78 ko 70 wani abu, suna cin abinci a ABU, kwabo 10 da safe, kwabo 10 da rana, kwabo 10 da daddare. Kamun zo sai almost go a caccanza abubuwa. Kayan wankin ka zaka rataye a maka wanki a kawo. Kai Nasiru Rufai fa, kai ne ka zo ka ƙara kuɗin makaranta a KASU, ɗalibai fiye da kashi 70 cikin 100 sun kasa ci gaba da karatu. Ka zo ka ƙara kuɗin makaranta a poly, ɗalibai fiye da kashi 70 cikin 100 sun kasa koma karatu, har malamai sai da suka wahala. Gidan waya haka. Wai kuma kai ne adali yanzu? Inda ana biyan kuɗin makaranta da ba kai karatun ba, balle haka samu abin da ka samu. Ai albarkacin taimakon da magabatan suka yi aka sauƙaƙe karatun shi ya sanya aka samu. To lambu zan fasa magana akan cewa abin da ba a yi, inda za a yi adalci, to kai kanka adalcin da kake magana da tuni ya cinye ka. Allah ya sauƙaƙe mana. To wannan za mu tsaya nan ko sai mu tashi, ko muna da sauran lokaci ne? Za mu iya ƙara minti 5 ko 3 ko? Eh, allazi jama'a malam wa jama'a fa'au'a, wanda ya tara dukiya kuma ya tattalin dukiya, to shi wannan zai zama na cewa yana daga cikin waɗanda za su zamana ran tashi alƙiyama za su fuskanci azabar Allah. Mutum ya zamanto mai alheri, mai kyauta, kada ya zamanto daga cikin allazi ne kan zuna zahaba, wanda suke tattara zinare da azurfa.
Kada mutum ya zama manna'in lil khairi mu'tadin asim, mai banna, mai keta ka'ida. Kada mutum ya zama haka. In Allah ya baka dukiya, to sai ka ɗanyi abin da zaka iya yi na alhairi. Sai mu tsaya nan insha Allah. Abin da muka daidai karatu mu, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabiyyi, ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal hatim lima sabaqa nasir bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri.